Dalilan da suke jawo bushewar farjin mace. Mata suna yawan tambayar mu akan dalilan da ke sa gabansu yana bushewa. Wasu kuma ka ji sun ce ruwan da yake fitowa daga gabansu baya zuwa kamar yadda ya saba yi a baya. To yau za mu kawo muku wasu dalilai da suke jawo bushewar farjin na mace da kuma hanyoyin da za a magance su. Kada ku manta ku danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci a cikin ci gaba da shirye-shiryen da muke kawo muku. A tsawon binciken da muka yi, yau ga shi mun kawo muku wasu daga cikin dalilan da ke jawo gaban mace ya bushe da kuma shawarwari akan yadda za ku kiyaye faruwar hakan. Fatan za ku kalli wannan bidiyo har ƙarshensa, sannan kuma idan kun kalla ku daure ku sharing domin sauran 'yan uwa mata su amfana. Abubuwan da suke jawo gaban mace ya bushe ga su kamar haka. Da farko dai, codeine. Ko kun san cewa shan codeine na matuƙar tasiri wajen bushewar gaban mace? Idan kina ta'ammali da shi daga yanzu, idan kin kalli wannan bidiyo ko kuma idan kin ji wannan bayani, to ki daina, domin ba ƙaramin illa yake yi ga jikin 'ya mace ba, domin yana busarwa da mace gaba kuma ya sa ba za ta ji sha'awa ba, ko da mijinki zai sadu da ke zai ji wajen babu wani damshi a tare da ke. Don haka dole ne ki daina ta'ammali da codeine da kuma ƙwayoyi. Dalili na biyu shi ne akwai yawan shekaru. Idan mace ta kai shekaru kamar 45 zuwa 50, to dole ne za ta dinga fuskantar hakan na yawan bushewar gabanta, domin a wannan shekarun yawanci mata sukan daina haihuwa. To idan kin san kina da shekaru kuma kina fuskantar matsalar bushewar gaba, wannan ba daga ke ba ne ba. Dalili na uku, istimna'i. Istimna'i shi ne dai kamar yadda muka saba yin bayani a cikin wannan channel ɗin cewa shi ne istimna'i shi ne biya wa kai buƙata ta hanyar yin wasa da farji ko azzakari. Mata suna amfani da hannunsu suna wasa da gabansu domin su biya wa kansu buƙata. Hakan yana faruwa ne a sakamakon rashin aure ko kuma ƙarfin sha'awa ko kuma kallon fina-finan batsa. To yin istimna'i shi ma yana jawo bushewar gaban mace, domin ba ƙaramin illa yake haifarwa ba. Da fatan za a kiyaye kuma a daina. Sai na huɗu, rashin cin kayan itatuwa. Yawancin mata musamman a arewacin Najeriya ba kasafai za ka ga mace tana cin kayan marmari ba saboda halin ƙunci da ake magana a kai. Sai dai idan mijinta yana da hali ko kuma idan ita ɗin tana da wata sana'a da kuɗi yake shigo mata da za ta iya siya. Kayan marmari su ne kamar su kankana, ayaba, gwanda, lemo, madara, zuma da sauransu. Rashin cin wannan kayan na jawo bushewar gaban mace. Sai dalili na biyar, yawan yin exercise. Yawan yin aiki, wato kai komo, yawan tafiya da yawan zirga-zirga da yawan yin ayyuka masu ƙarfi yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke jawo bushewar gaban mace a cewar masana bincike. Dalili na shida, yawan tension. Masana sun ƙara da cewa rashin kwanciyar hankali da tunani da halin rayuwa suna taka rawa sosai wajen bushewar gaban mace. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin dalilai da dama da za mu iya kawo muku a wannan bidiyo. Amma sai dai kuma Masana sun yi kira da mata masu wannan matsalar da kada hakan ya sa hankalinsu ya tashi. Idan kina fuskantar matsalar bushewar gaba, ba wai yana nufin mijinki ba zai iya yin mu'amala da ke ba. Ki yawaita cin kayan itatuwa irin wanda muka ambata a baya, kuma ki ringa ziyartar likitanki ko kuma ki dinga neman shawarwarin masana. Allah ya sa mu dace, amin.